Kina chatting. Kin ga wannan wayar? Za ki rasa ta.
Wannan wace ce?
A'a, ai dama ban ce miki ban santa ba, na santa.
Har yanzu baka daina ƙaryan da kake yi ba? Ka je ka aure ta kawai.
Ita ta nemi ma mu yi soyayya ne, ni ne nake ƙoƙarin nake nuna mata ba zai yiwu ba.
Har yanzu ba za ka daina ƙaryar ba kenan.
Kin na gaya a waya nake ce miki ina kan hanya ina jira, kika ce min ai yanzu kin gama abinci. Ai ƙarya banza ce.
Dan Allah ka
Ki ban wayar.
Dan Allah ka haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi tallahi group chat ne kawai, ba normal chatting ɗin da ka sani ba ne.
Kina so ki nuna mun cewa shi group chat ba chatting ba ne?
Allah na ma alƙawari, idan ka sake gani na, duk abin da ka ga dama ka mun. In ya so ma ka yanka ni.
Kuma in ma zaki zo, in zaki zo nan gidan, ai ya kamata a ce sai ki gaya min ga inda zaki zo.
Ka zata abin da kake yi ban sani ba? Kana chatting da ƙawata, ka zata ni ba zan sani ba? Idan na yi maka magana sai ka ringa faɗa min ai harkan business ne. Kai da friends ɗinka ne kuke chatting, sai ka rinka min ƙarya ka ƙi ka faɗa min.
My producer.
Barka da haka.
Barka ne.
Ya gida, ya ayyuka?
Lafiya alhamdulillah, ya ayyuka?
To aiki alhamdulillah, gashi muna ta fama da su. Madalla. Na ganka tare da Yahaya Said director. Barka da warhaka. Ya ayyuka? Ya fama da jama'a? To haka ake so. Madalla.
Ah, babban producer.
Na'am.
Wato wasu ayyuka ne nake tafi da su guda biyu. Wanda ga su komai is ready, ga scripting ga kuma budgeting su a tare. Ah, wannan na farko yana bayani ne akan ƙananan yara da irin mata waɗanda ake kai su gidaje aiki haka da kuma yadda ake azabtar da su. Wasu za ka ga kamar ma ba su suka haifi yaran ba, sukan ɗauke su su kai su gidajen mutane aiki, at the last kaga sun shiga wasu wani hali na daban. Ko mutum ya ɗauko yaron shi ya kai shi irin kamar makarantun allo, sai ka tarar yaro bai fi shekara 7, 8, wai sai ka gan shi a makarantar allo. To duk irin waɗannan shine wannan labarin yake magana a kai. Sannan na biyu kuma wannan shi kuma yana magana ne akan rayuwar al'umma ta yau da kullum, yadda suke tafiyar da ita, irin rigingimu na yau da gobe wanda kullum dai yana faruwa tsakanin al'umma. To wannan aikin ina son ya zama na kai ne za ka kaddamar mana da shi, saboda ayyukanka suna karbuwa sosai. Duk sanda aka yi aiki through kai, to muna samun duk abin da ake so. Kuma zan so ga darakta Yahaya Sayid a bashi aikin nan, tunda ƙwararren darakta ne.
Ka zo da concept. Alhamdulillah. Concept ɗinka was very nice. So a kowane fim an riga an rubuta shi. Kuma fim ɗin na soyayya ne gaskiya. Kuma iya cunkushe da al'amura da yawa a ciki wanda ya danganci zamantakewar rayuwa ta samari da 'yan mata da iyaye, kai abubuwa da yawa a ciki. To wannan fim ɗin na riga akalla a ƙasar an samu tsawon wata 6 ana rubuta shi a script. Ana rubuta shi kafin amma yi typing ɗinsa. Kuma sai na kaiwa mutane akalla a ƙasar sun kai mutum biyar zuwa shida suka dudduba shi, suka aminta da cewa an aka yi wannan fim ɗin za a iya samun nasarar abin da ake so. Sannan na kira shi darakta Mansur, na zaunar da shi, na gaya masa wannan fim ɗin ina so in shiga award da shi ne 2018. Lallai lallai ya yi ƙoƙari ya tabbatar min da wannan aikin ingantacce, kuma ya bani kyakkyawan goyon baya akan za a yi aikin yadda ya kamata. So kaga yanzu ba zan iya haɗa ayyuka guda biyu ko uku a gabana ba kuma kusan a lokaci ɗaya. So sai na yi tunanin tunda kun zo da wannan aikin naku ba zan ƙi ba. Kuma kamar shi Yahaya Said, na yi aiki da shi, is a very good director, yana da brain. So kaga success ɗin aiki da mutum ka yi ka ci riba shine za ka ci kamura. To ya na yi aiki da kai, alhamdulillah, I'm success. Na yi succeeding ɗin abin da nake buƙata, kuma message ɗin da muke buƙata ya je wajen al'umma ya je. Don akalla a ƙasar sai na samu test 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 da comment akalla ƙasar over 17 million people Wanda suka yi liking ɗin abin da ka yi.
Godiya nake.
So you are very good. So da Allah, wannan aikin da kuka kawo yanzu za mu aje shi a gefe tukunna. Probably za mu ci gaba da tunanin yadda za mu duba shi, sa'ilin nan mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi masa tsari ta yadda za a yi shi zuwa gaba. Amma yanzu tun da na riga na ɗauki wannan aikin na bayar ga shi Mansur Sadiq, ina so kai Yahaya Sa'id, zan baka ka zama assistant director na wannan project ɗin da zan yi.
Godiya nake Godiya nake.
Good. Sa'ilin nan kai kuma kan Karofi za ka zama co-producer
To wannan abin yayi daidai ai.
na aikin.
Wannan yayi daidai, alhamdulillah.
So ina so ku yi participating fully a cikin wannan production ɗin da zan yi.
Ba matsala.
Kuma duk abin da aka ga ba a fahimta ba, ba ku gane shi ba, ku nemi darakta ku sani. Abin da kuma ba ku yarda da shi ba, ku kira darakta ku ba shi shawara. Abin da kuma kuka ya ɗore muku kai, in ma ni za a samu a gayawa, a kira ni, ko kuma ina wajen a zo a same ni a gaya min cewa ku fa kun ga wasu abubuwan da ba ku ba da ake yi wanda bai dace ba. So we take action on it. So ina ganin wannan shine dai abin da za mu yi yanzu. Amma wannan script naku for now za mu aje shi a gefe. Mu fara yin wannan project ɗin, tunda na gaya muku cewa zan shiga gasa ne da shi. Muga cewa an yi shi successfully, ya wuce ba tare da an samu problem ba.
Ba matsala.
Insha Allah duk wata gudunmuwa za mu ba da, producer. Ai wanda ya ce zo ka ci arziki, ai masoyinka ne.
Gaskiya ne.
Saboda ka ai mun gode, producer. Allah ya ƙara zumunci.
Ba matsala. Amin, amin.
Mun gode, madalla.
Amin. So zan fita, ina da akwai mutanen da suke za mu je mai wani aiki da su.
Za mu iya tafiya da script ne ko akwai budgeting a ciki?
No, script ɗin ka ba mun guda ɗaya. Ok, akwai, na ga, ok, gaskiya ne, na gani ga budget ɗin.
Ai different stories ne ai.
So ka ajiye su kawai a nan.
Different stories ne ka duba daga baya.
Eh, za mu duduba su.
Eh.
Eh, thank you.
To, godiya muke.
Kan Karofi.
Thank you, producer.
My director.
Thank you, my producer.
Sai mun magana.
Sai mu haɗa ci.
Oh, thank you. Adalla. Well, a wannan yake. Ok, yana mota faranci. Director. Son Zuciya. Abin da ya sa na yi maka waya ka zo gida ka same ni. Wannan fim ɗin Son Zuciya shi nake so na yi a wannan shekarar, saboda ina so in shiga da shi award na 2018. Saboda haka darakta, na kira ka ne a waya don ka zo mu zauna da kai. Na farko, kafin na kira ka sai na yi bincike, na research akan fina-finanka da ka yi akalla ƙasar guda 10. Na tabbatar da ingancin aikinka da kuma abin da nake so zan samu a tattare da kai. Dalili kuwa, da ba fim ɗin soyayya zan yi ba, zan yi rabon gado ne. To amma da na ga zan shiga wannan award ɗin, sai na ga gara in canja na yi fim ɗin soyayya, saboda fim ɗin soyayya yana da saƙonni shi ma kala daban-daban. Da farko akwai abin tausayi, akwai abin tashin hankali, akwai kuma abubuwa. Labarin dai labari ne wanda ya ginu kuma yana da inganci. So na kira ka ne a matsayinka na ƙwararren darakta wanda na je na duba ayyukanka kuma suka yi min kyau. Nake so being the first time da zan yi aiki da kai, mu haɗu tare mu yi aiki don mu samu abin da muke so ga baki ɗayanmu. So na san ba za ka rasa wasu naka tsare-tsaren ba. So zan baka free hands na duk abin da kake ganin ya kamata, ban hana ka ba tukunna. In akwai abin da kuma za ka faɗa, fine.
Da farko dai zan fara da godiya da ka bani aiki. Sai dai ina da tsari.
Haka ake so.
Yanzu zan duba script ɗin nan. Idan na gama duba, akwai casting directors da nake aiki da su.
Okay.
So zan ba su su zauna su ma su duba. Dan sai mu kira audition. In muka kira auditioning, sai mu zaɓi jaruman da za ka dace, wanda suka dace su hau labari. Eh, kuma na san kai ma za mu buƙace ka. Tunda komai baya yiwuwa sai da producer. Baya ga haka, muna gamawa lawyer na zai kira ka.
Then sai ya kawo maka consent form, sai ka duba ka gani, sai ka yi signing. Saboda tsarin nawa suna da ɗan yawa gaskiya.
Well?
Ka san akwai wasu producers da za ka ga ka musu aiki. So su tunaninsu tun da kuɗinsu ne, aikin nasu ne. While ba haka ba ne. Shi fim, in aka ce fim, fim na director ne. Za ka ga wasu suna yin mistake. A film by, sai ka ga sunan producer. While sunan director ya kamata ya zama a wajen. So ko ka ga ka musu fim, an je an ɗauki fim ɗin, an je an yi editing, director bai sani ba. Ko an yi tallan fim ɗin, director bai sani ba. While bai dace ba. Director shi ya ɗauki abinsa tun a set. Shi ya kamata ya yi duk abin da ya kamata da fim. Wanda director yakan fara tun daga idea har zuwa box office.
Haka ne.
Shi yake kai fim.
Well, director, I highly appreciate irin yanayin abubuwan da ka faɗa mun. Wannan ya tabbatar mun da cewa both theory and practical ka san komai akan wannan sana'ar taka. Well, ka sani I'm a producer. Making video for money. We are the producers.
Gaskiya.
We only put our money. And muna so kuɗin mai dawo mu samu riba. First. Secondly, idan ka yi wannan abun, menene success ɗinka? Ta yanda in ka samu kuma al'umma za su san cewa ka sun amfana da wannan abun da kai. A matsayinmu na producers, ba kowane producer ne yake zuwa shi kullum ƙoƙarinsa ya ga ya kawo kuɗin da zai zuba. Sa'ilin nan ya ga yaya zai mai da wannan kuɗin. Kuma yaya zai tura saƙonsa ga al'umma don su fahimci abin da yake so. So, director, kar mu ɗan yi argument. Na yarda da cewa producers ɗinmu are making a mistake wajen gudanar da yin duk wasu abubuwa da ka faɗa ba tare da concept na director ba. But a film is always from the producer, because idan ba ni as a producer, you can't make it. Ba za ka yi ba. Being the producer, ni nake kiran ka in baka aiki, sa'ilin nan in baka jari ko kuma in baka kuɗin da za ka yi min aiki, kuma ka min aiki ka dawo ka ƙarasa duk abin da ya kamata ƙarasa. Well, idan wasu suna mistake, ni I'm not used to that. Ni ina bin rules and regulation na film making.
Eh, to haka ne. But ka san, bari in yi maka amfani da wani theory. I can make a penny without a penny. Ka san ba a matsayina na director zan iya zama producer.
Yes, of course.
Amma ba kowane producer ba ne zai iya zama director.
But some producers can become a directors. Being the experience I have, yanda nake da ilimi na farko, na yi karatun sana'ar kuma na san mecece sana'ar, kuma na ga yanayin yanda directors ɗin suke yin wasu abubuwa. A shekarun da na ɗauka nake da exposure a cikin abin, ai na san in yi directing ba wahala ba ne, but ba field ɗina ba ne. Amma na san wasu ba za su iya ba. Amma ni I can make it. Amma dai ina ba da chances. So director, kan mai argument da Allah. Let's go into the business.
Gaskiya ne.
Ka burge ni 100% kuma with due respect. Na baka wannan aikin, ka je ka zauna ka fitar da duk abin da ya kamata ka fitar, duk abin da ka gani wanda ba daidai ba ne ka gyara. Ya ka ci ina buƙatar gyaran in sani. Na biyu, audition da za ku yi haka ake buƙata. Saboda idan ana yin audition za a ringa samun abubuwan da ake buƙata. Most of directors ɗinmu ba sa yarda da su audition don su tantance su samu ƙwararren jarumi da jaruma wanda za su ba su abin da suke so. So wannan kuma shine tsari. So anytime da za ka yi audition ɗinka, let me know. In ma ba na nan, to in ka min waya ka ce na yi auditions, kawai ka turo min cast ɗinka in san su in tabbatar da su. So wannan in kai min haka fine, I will love it. Sai nan Allah ya yarda, I will be proud of you. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu yi aiki hand in hand. Ina mai tabbatar maka kuma za mu samu abin da muke so in Allah ya yarda.
Na gode sosai. A duk da dai ka san, duk da ka ce kana so ka shiga award da shi. Na san in ka shiga award, ko da kai ne ka ci award da fim ɗin nan, success ɗin nawa ne a matsayina na director.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So zan ji daɗi sosai gaskiya. Thank you for giving me this opportunity.
And I wish you the best. And I hope I'm going to get the best.
Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Producer, ina gajiya?
Lafiya lau, kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya ayyuka?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu da aiki.
Yawwa, sannu ko ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya fama, ya ayyuka? Ina ganin ayyukanki suna kyau, kina ƙoƙari.
Na gode, yallaɓai.
Ki ci gaba da ƙoƙarin da kike yi domin al'umma suna ganin ayyukanki da yawa. Kuma ku da ku muke setting example don mu tabbatar da cewa muna da jarumai waɗanda za su iya yin abubuwan da ake buƙata a yi. So keep on, ki riƙe wannan kariyar. In Allah ya taimake ki, sai ki ga kin zama legend cikin sana'a.
To, na gode.
Yawwa. Ya lafiya dai ko?
Lafiya lau, producer. Dama wannan jarumin ne na kawo maka saboda na ji labarin akwai wani labari, Son Zuciya, da ka rubuta.
Eh.
An ce labarin yana da kyau sosai.
Of course.
Shine na kawo maka saboda ta ja maka fim.
Well, gaskiya ne. Akwai labari na da zan yi, Son Zuciya. Shi kuma labarin labari ne akan yanayin rayuwa ta soyayya. Kuma na gina labarin ne based on true life story. Kuma ina so in shiga award da shi na 2018. So saboda haka daraktan ma da na ɗauki aikin na bawa, Mansur Sadiq, ya zo mun gama maganar da za mu yi da shi har an ɗauki script an ba shi. So ita ai na san ta ba baƙuwa ce a gona ba. Din dai the first time da kuka zo gidana, na yi mamaki ma da kuka zo gidana. Tunda kawai an yi sallama an ce ba kun zo, na ce a ce ku shigo ku zauna. Kin san ni ba kasafai idan zan yi aiki nake yadda a zo min da wasu shige wanda ba daidai ba ne. Ina bin due process ne. Shi daraktan zai auditioning. Auditioning ɗin da zai yi, zai tantance adadin mutanen da ya ga cewa sun cancanta su yi playing ɗin wannan roles ɗin. Tun daga ainihin ita leading cast zuwa supporting da kuma extras. So gaba ɗaya na ce a yi audition ɗinsu a tabbatar da cewa an samu wacce za ta ba mu abin da muke so a wannan labaran namu. So in fact, you are welcome.
Mu ma sai na ji daɗin ba a kalli girma na ko an kalli ƙwarewa ta ba, a sai na bi layi ni ma na shiga cikin masu nema, kuma sai Allah ya bani.
Alhaji Muƙaddas Jazuli, kuna ɗaya daga cikin tsofaffin iyaye a cikin wannan masana'anta. Gabaki ɗaya bai kamata ma a ce mun zo shan ɗin. Don ka nuna wa na ƙasa da kai cewa duk girman ka fa za ka iya yin abin da yaro ƙaramin ma zai zo ya yi kuma ya yi koyi da kai. Saboda muna gudun abin da mutane za su zage mu. Sa'ilin nan tsarinmu shine idan za mu yi abu ya kyau to mu audition.
To.
Ni dan Allah ka kashe wayan nan.
To, ina jin ki.
Haba dan daraja Annabi. Gaskiya abin da aka yi min ba a yi min adalci ba. Na sauke girman kan nan nawa, na zo an yi rahazar ɗin nan. Na tabbatar kuma na ci, ya za a yi min lauje cikin naɗi? Haba dan Allah, haba H Kura.
In aka bi ta maganar gaskiya, baki ci ba.
Ai sai ku fito min a mutum. Ku ce min kuɗaɗe kuke so, ni kuɗi ba komai ba ne ba a guri na. Tunda ku ina son aikin nan, labarin nan yayi min. Ya za ku yi min haka dan Allah?
Ki je yanzu.
Minti 20 zuwa 30 na kawo
Ya za a yi ne? Mu ne 'yan garin nan, mu muka san garin nan, kuma 'yan garin nan ne mu. Mu muka san inda ake samu a ɗaura wata tsiya ko a kwance wata tsiya.
Yaƙi da zuciya,